Shirin amincewa da aurar da yara 'yan shekara 9 a ƙasar Iraki. Wannan mataki ya biyo bayan gyaran fuska da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Majalisar Dokokin ƙasar ta Iraki da mafi yawan mambobinta mabiya Shi'a ne, na shirin kaɗa ƙuri'a domin yin garan bawul ga dokar ta rayuwar jama'a. Dokar mai lamba 188 na a matsayin ɗaya daga cikin dokokin da ake musu kallon na kawo ci gaba Gabas ta Tsakiya, lokacin da aka gabatar da ita a cikin shekarun 1959, kuma ita ce dokar da ake kallo a matsayin alƙiblar dokokin zamantakewa da kuma auratayya a ƙasar ta Iraki da ake aiki da ita, ba tare da la'akari da mazhaba ko kuma addini ba. Masu faɗa a jiya ƙasar sun ce matakin na gyaran dokar abu ne da ya dace da koyarwar addinin Islama da ke da nufin kare yara mata daga aikata ba daidai ba. Batun lokacin da ya kamata a riƙa aurar da 'ya'ya mata wani al'amari ne da ya sha janyo cece-kuce a sassan duniya daban-daban, duba da bambancin addini, zamantakewa, al'adu har ma da ɗabi'un jama'a.